Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan masu kallon mu basu manta ba, malam yana mana bayani akan zuhudi da wara'i na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu al-Faruq. Akramakallah, ko za ka ɗaura mana daga inda ka tsaya?
Na'am. Alhamdulillah, wato Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa ardahu, kamar yadda muka yi bayani, zahidi ne kuma yana da wara. Wannan ita ce magana. Urwa bin Zubair radiyallahu anhu ma yana faɗin cewa ra'aitu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ala atiqihi qirbatu ma'in.
Na'am.
A garin Madina naga Umar bin Khattab yana ɗauke da tulu na ruwa a kafaɗarsa. A garin Madina, shugaba wanda yake jagorantar duniya gaba ɗaya, duniyar musulmi.
Na'am.
A garin Madina cikin birni yana tafiya ya ɗaura ma kafaɗarsa tulu. Da an ce tulu an san na ruwa ne.
Na'am.
An ce tukunya na abinci. Ya ɗaura tulu a kafaɗarsa. Sai na ce masa, ya amiral mu'minin, in ji Urwa bin Zubair, la yanbaghi laka hadha, wannan ba zai dace da kai ba. Me yasa ba za ka wa wani ya taimaka maka ba, ya ɗau wannan tulun ba?
Na'am.
Amsar da Umar bin Khattab ya bashi ya ce, lamma atanil wufudu sami'ina muti'ina dakhalat nafsi nakhwatun fa'aradtu an ukassiraha.
Na'am.
Abin da yasa na ɗau tulu na ɗaura makafaɗa na, mutane gabar da yamma, kudu, arewa suka zo gaba ɗayansu, sami'ina muti'ina, suka yi mun biyayya, suka yi mun mubaya'a, suna sauraro na, ina biya musu buƙatu, gaba ɗaya suna ƙarƙashina. Sai na ji kamar wata azama a zuciyata, nahwa.
Na'am.
Azama, kamar ɗan jin girma haka, kamar jin ni wani abu. Shi yasa nake so in ƙasƙantar da kaina.
Na'am.
Wato ya ɗan ji wani abu ne na cewa shi ne yanzu haka mutane suke tare da shi, kawai sai ya ƙasƙantar da kansa domin ya nakasa kansa. Haka Umar bin Khattab yake.
Na'am.
Kamar yadda Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa, akwai lokacin da naga Umar ya shiga cikin wani gona gadin, yana zaune shi kaɗai, ba kowa tare da shi, daga shi sai Allah. Yana mai faɗin cewa, yabn al-Khattab, yana yi wa kansa magana shi Umar, yabn al-Khattab, ya kai ɗan Khattab, la tattaqina Allah, in ma ka ji tsoron Allah, aw la yu'azzibannaka Allah. In ma ka ji tsoron Allah ko kuma Allah ya azabtar da kai. Yana ta maimaita wannan kalma shi Umar cikin wannan gadin. Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Akwai lokacin da Umar bin Khattab ya fita daga masallaci yana tafiya, Jarudu al'abdi yana tare da shi.
Na'am.
Suna tafiya sai ga wata mace, sai Umar bin Khattab fa sallama alaiha, yayi mata sallama.
Na'am.
Faraddat alaihi salam, ita ma sai ta ansa sallamar da Umar bin Khattab yayi mata.
Na'am.
Summa qalat, sai ta ce, ruwaidaka ya Umar, ya Umar dakata, ka saurara ka ji, zan yi ma magana. Tana da jarunta.
Na'am.
Ta ce, hatta ukallimak, ka saurara zan yi ma magana.
Na'am.
Ina da magana, ina da kalmomi kalila ‘yan kaɗan. Sai Umar ya ce, ƙuli, faɗi abin da kike so ya ke baiwar Allah. Ita wannan matar sai ta ce wa Umar, ya Umar, ahadi bika, na san ka da daɗewa, lokacin da na san ka, wa anta tusamma Umairan, da Umair ake kiranka, tasgiri ne ai.
Na'am.
Da Umair fi suqi Ukaz, a kasuwar Ukaza.
Na'am.
Tusari'ul fatiyan, kana kokuwa.
Na'am.
Kuna gasa da matasa lokacin kai saurayi ne, ana kiranka Umair. Falam tazhabil ayyamu, a kwan a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ba a daɗe ba, Hatta tusamma Umaran, har aka fara kiranka Umar, ka girma, kana da shekaru, ana kiranka Umar, fara kiranka Amirul Mu'minin.
Na'am.
Sai ta ce, fattaqillaha fir ra'iyya, fattaqillaha fir ra'iyya ya Umar, ka ji tsoron Allah cikin jagoranci da kake, waɗanda kake kiwata su.
Na'am.
Ka ji tsoron Allah, ka yi adalci, ka yi gaskiya.
Na'am.
Wa'alam, ka sani ya Umar, in ji wannan matar, annahu man khafa al-mauta khashiya al-fawata.
Na'am.
Man khafa al-mauta khashiya al-fawata, ma'ana duk wanda yake tsoron mutuwa to zai ji tsoron lokaci ya kubuce masa bai aikata alheri ba.
Na'am.
Saboda haka kada ka yadda ka tafiyar da rayuwarka ba tare da ka gabatar da ayyukan alheri domin tsayuwa a gaban Allah ba.
Na'am.
Sai shi Jarud ɗin ya ce wannan mata, ke baiwar Allah, anya kin yi mai hawan ƙabara? Amirul mu'minina guda ki zo ki tare shi akan hanya kina masa irin wannan magana. Faqala Umar da'ha, sai Umar ya ce wa Jarud, ƙyale ta, baka santa ba ne, ƙyale ta ta yi magana. Ama ta'rifu hazihi ya Jarud, shin baka san wannan matar wadda take mun magana ba? Baka san ita wace ce ba ko? Hazihi Khawla, wannan ita ce da ake ce mata Khawla bintu Hakim.
Na'am.
Allati sami'a Allahu qawlaha min fawqi sab'i samawat. Ita ce wanda Allah ya saurare ta, Allahn da yake kan al'arshinsa ya saurare ta, ya saurari maganarta. Wace aya? Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah.
wa tashtaki
Allah ya saurare ta, Allah yana kan al'arshi. Fa Umaru ahra an yasma'a kalamaha. Umar shine ya fi cancanta ya saurare ta saboda ke damunsa. Idan ka ga sahabbai suna cikin baƙin ciki, sun ɗaura fuska, suna cikin damuwa, to ba saboda kuɓucewar wani abu na duniya ba ne.
Na'am.
A'a, idan ka bincika ko an saɓi Allah, ko an zalunci wasu, ko kuma wani alheri ya kuɓuce musu ba su gabatar da shi ba, ko kuma sun tuna da azabar Allah, ko sun tuna da mutuwa.
Na'am.
Huzaifa ya ce sai na tarar da Umar cikin wannan hali na damuwa.
Na'am.
Faƙultu lahu ma yahummuk, sai na ce masa, ya Umar, me yake damunka? Me yasa ka damuwa ya amiral mu'minin? Sai Umar ya ce, inni akhafu an aqa'a fi munkarin. Wallahi ni ina tsoron, ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kada in je in faɗawa haram ko kuma in aikata wani abu ko in cuci wani, fala yanhani ahadun minkum, fala yanhani ahadun minkum. Ina tsoron kada in je in saɓi Allah, in kauce in bar hanya, kuma saboda ganin girmana a ce ɗaya daga cikin ba zai min nasiha ba, ba zai karkato da akalata zuwa hanya ba. To abin da yake sa ni baƙin ciki kenan.
Na'am.
Ma'ana Umar yana zaune yana ta tunani, yana baƙin ciki. Tunanin da yake shine, ni Umar ɗin nan yadda mutane suke shakkata, suke tsorona, suke girmama ni, kada fa in je in saba ma Allah, in yi kuskure, amma a ce saboda girman da suke gani tattare da ni, saboda kambama ni da suke yi, a ce ba za su samu dama da za su zo su yi min nasiha ba. Radiyallahu an Umar. Amma yau mu mutum idan ya zama jagora, wanda zai zo ya yi masa nasiha ya ce ka kauce ka koma ga hanyar kan hanyar Allah, shine abokin adawa wajensa.
Na'am.
Alhali wadda zai zo ya ce ma ka yi kuskure shine masoyinka, akan mutumin da zai ga kuskurenka ba zai ma nasiha ba, amma idan ya ga alherinka zai zo ya yaba maka, amma idan kuskurenka ne ba zai ce ka yi kuskure ba. To wannan abokin adawa ne.
Na'am.
Shugabanni su san da wannan, malamai su san da wannan, manyan mutane su san da wannan.
Na'am.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu da ya faɗi wannan, sai Huzaifa ya ce radiyallahu anhu, Wallahi law ra'aynaka kharajta anil haqqi ya Umar, ya amiral mu'minin, na rantse da Allah, idan muka ga cewa ka kauce, ka fita daga hanyar Allah, lana hainaka, wallahi za mu hana ka, za mu ce ka saɓi Allah, ka kauce, ka bar hanyar Allah, kada ka aikata kaza, ka komo hanya.
Na'am.
Wallahi za mu yi ma nasiha. Da faɗin wannan, fafariha Umar radiyallahu anhu, sai Umar ya yi farin ciki, sai ya saki fuska, sai ya samu kwanciyar hankali radiyallahu anhu. Sai ya ce shi Umar fa radiyallahu anhu, alhamdulillahi allazi ja'ala li ashaban yuqawwimunani idza wajadtu.
Na'am.
Umar ya ce na gode ma Allah, na gode ma Allah da ya sanya min abokai mutane waɗanda za su sanya ni kan hanya, za su karkato da ni in riƙe hanyar gaskiya a duk lokacin da na kauce.
Na'am.
Haka ake so shugaba ya kasance, yana alfahari da mutanen da suke kewaye da shi idan suka faɗa mai gaskiya.
Na'am.
Shi yasa nake kira ga shugabanni da manyan malamai da manyan mutane, a duk lokacin da kaga cewa mutanen da suke kewaye da kai kullum yaba maka suke idan kai alkhairi, kullum gode maka suke idan ka gabatar da alkhairi, amma kai ka san a rayuwarka kana kurakurai, kuma suna sanin kurakurai da kake aikatawa, ba sa zuwa su ce ma kul ka yi kaza, abin nan da ka faɗa, abin nan da ka aikata kuskure ne, ka komo kan hanyar Allah, ba sa maka wannan, to wallahi ka sani ba mutanen kirki ba ne.
Na'am.
Amma duk mutumin da zai zo ya ce ma ka yi kaza, ka aikata alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, ka yi kaza yana da kyau, amma abu kaza da kai da ka sani da baka aikata ba, ai abin nan da kai na rana kaza ka yi kuskure, to wannan shine mutumin kirki.
Na'am.
Abin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa ardahu yake nufi kenan, wannan kaɗan daga ciki kenan cikin irin rayuwar da Umar ya yi cikin zuhudi da kuma alwara. Wa barakallahu fi.
Jazakumullahu khairan. Akramakallah, kai mana bayani shimfiɗaɗɗiya gamsasshiya. To shin akramakallah, cikin bayanan da kai ɗin nan, wani irin darussa, wani irin fa'idoji ne mu a nan a wannan zamanin za mu iya samu ko za mu iya kwankwada, wanda wato idan muka ɗabbaka shi a rayuwarmu na yau da kullum zai mana amfani cikin wato bayanai da kai na zuhudi da kuma wara na Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda?
Barakallahu fi. Kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, muna karanta siyar na sahabbai ne, irin rayuwa da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin rayuwar da suka yi bayan rasuwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu more, mu ɗabbaka, mu yi musu addu'a, mu samu darussa cikin rayuwarsu.
Na'am.
Hakika irin rayuwar da Umar ya yi a taƙaice cikin zuhudinsa da waraɗinsa da tawadu'insa, kafin mu shiga wasu bayani akan wasu abubuwa, akwai durus wal ibar allati nastafidu minha, wanda za mu samu amfani, za mu ƙaru cikinsu.
Na'am.
Na farko dai mu sani akwai hadisin da ya tabbata cikin Tirmizi, wanda Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udah ma saqa kafiran minha sharbata ma'in.
Na'am.
Da a ce duniya tana da daraja daidai fiffiken sauro, da Allah bai shayar da kafiri ruwa ko da kurɓa ba, saboda duniyar ba a bakin komai take ba sai fa idan an yi tsoron Allah, an aikata ayyukan alkhairi. Shi yasa Allah zai bayyo kafiri ya hana ma mumini, ya bayyo mumini ya hana ma kafiri, ya hana wa kafiri ya hana wa mumini. Wani ya rayu cikin talauci amma shi mumini ne, wani ya rayu cikin yalwa amma shi kafiri ne, saboda a nuna mana cewa duniya ba komai bace.
Na'am.
Hakika